Saurin da kake kaɗan ware lokaci kai zikiri. Zikirorin sun kai kusan 27 waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya, amma ba sai ka yi su duka ba. Mahimman guda shida ne. Idan ka yi sallah asuba, kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Kakka bar gurin sai ka yi 100. Kuma 100 na ba zai fi minti 3, minti 4, minti 5 ba. Kuma ba da sauri ba, a hankali. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Da wani an ce a zikiri, Allah Allah ke ah, wannan bai wannan ai mala'ika zai rubuta wannan ba, dan kai kanka baka gane me kake cewa ba. Sai kan an ce ai zikiri, ba so ake a yi shi da gudu gudu da sauri sauri har ya zama lafazin baya fita daidai ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai kafa 100 bayan sallah asuba. Sai kai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sai kai astaghfirullah alazim wa bihamdihi, astaghfirullah alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sannan sai kai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim, kafa uku. Kai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Sannan kai Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Wannan addu'a an kana yin ta, duk wata musiba in ta zo sai Allah ya tare maka ita. Kafa ɗaya da safe, kafa ɗaya da yamma. Wancan kai kafa uku da safe, kafa uku da yamma. Wancan kai kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Sannan kai zikirin nan da ɗan ƙanƙani amma mai yawa a wajen Allah: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam da matarsa tana ta zikiri tunda wato ai asuba take ta zikiri. Annabi alaihi salatu ya ce, tunda na baki kike zikiri? Tace eh. Ce to na faɗi kalma uku a bayanki, da za a auna da uku na duk ta fita ki. Zaka sai ka dinga wannan. Sannan sai ka hada da sayyidul istighfar. Shi sayyidul istighfar, in kai kafa ɗaya kadai da safe ka mutu kafin yamma, zaka mutu da imani. In kai kafa ɗaya da yamma ka mutu kafin gari ya waye, zaka mutu da imani. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kafa ɗaya, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya shi ya mutu kafin yamma, ko yayi da yamma ya mutu kafin safiya, ya mutu cikin musulunci. Da haka mutum kai ya wasa da wannan sayyidul istighfar, mafi ƙarancin sa kafa ɗaya. Sannan kawa Annabi salati kafa 10 da safe, kafa 10 da yamma, shine mafi ƙarancin salatin da zaka yi. Hadisi ya zo da sanadi hasan da sanadi da'if cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake min salati 10 da safe, 10 da yamma, ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kai kafa 10 zuwa ƙarshe. Bayan ka yi sallar la'asar, sai kuma kai na yamma, ka samu guri ka zauna kai zikirin yamma, saboda ka kare safiyarka da duk wata musifa kafin rana ta fito, kuma ka kare yammanka da duk wata musifa kafin rana ta faɗi. Domin mafi yawan masifu sukan zo ne a lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwar rana. To sai ka tinkari fitowar da zikiri, ka tinkari faɗuwar da zikiri, da haka ka nemi kariyar Allah a lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwar.